DW ra'ayin malamai.
Yanzu haka yaƙi na ƙara yin muni tsakanin Isra'ila da Falasɗinu, wanda kawo yanzu aka kashe mutane 119 galibi Falasɗinawa a sakamakon hare-hare na rokoki da Isra'ilan ke kaiwa a yankunan gaɓar kogin Jordan da kuma zirin Gaza, yayin da ita ma Hamas ke mayar da martani. Wannan rikici dai tsakanin Yahudawa da Larabawan Falasɗinu ya kusan zama gagarbadau ga duniya ta hanyar gaza warware shi ta hanyar diplomasiya. Shin menene mafarin tashin hankalin? Wane ne dalilin gaza warware rikicin sama da shekaru 50? Ina matsayin manyan ƙungiyoyi na duniya da ma ƙasashe masu faɗa a ji akan wannan batu? Kaɗan kenan daga cikin irin tambayoyin da za mu yi ƙoƙarin samarwa amsa a cikin wannan shiri na ra'ayin malamai na yau. A kan layi waɗanda muka gayyato akwai tsohon jami'in diplomasiya na Najeriya, Ambasada Suleiman Ɗahiru, kana kuma tsohon jakadin Najeriya a Sudan. Akwai Muhammad Kaddam Siddiq, mazaunin Dubai, mai yin sharhi akan al'amura akan yankin Gabas Tsakiya. Sannan akwai Hindu Abdulmajid da ke karatun digirin digirgir na PhD a ƙasar Cyprus a fannin kimiyyar siyasa ta yankin Gabas Tsakiya. Akwai kuma wakilinmu na yankin Gabas Tsakiya, Muhammad Yaya Azare. Ni kuma ni ne Abdurrahman Hassan da zan jagoranci shirin nike maku sallama a daidai wannan lokaci. Malamai, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa, mana maku godiya da kuka amince a tattauna da ku a wannan dandali. Ko kuna ji na?
Eh, ni dai ina ji, Ahmad Fadal.
To madalla. To Muhammad Kaddam, zan soma da kai. Wannan rikici dai ba jiya ba yau ba, shekaru da dama ana ta yi, amma hasali ma dai kwana-kwanan nan abin ya ƙara zazafa. Shin menene dalilin da ya sa aka sake samun tashin hankalin a kwanan nan wanda da kamar ya ɗan lumfasa?
To, ko da yake kamar yadda kowa ya sani, abin da yake faruwa a birnin Kudus na ƙoƙarin hukumomin Isra'ila na ƙwace wa unguwar Sheikh Jarrah da kuma wata unguwa Salwan, tsofaffin unguwanni ne na Falasɗinawa wanda take so ta ƙwace su a tsarinta da ta saba na ƙwatar wuraren da Falasɗinawa suke a zaune da kuma maye su da Yahudawa. To wannan ba sabon abu ba ne, abu ne an saba shi. To amma wannan karan a kasancewar ya zo daidai da watan azumi da al'adance Falasɗinawa masallata a yawansu yana ƙaruwa da suke zuwa masallacin Kudus, kuma musamman a ƙarshen watan azumin watan Ramadan. Kuma kasancewar irin wannan tsari da ayyuka na hukumomin Isra'ila ya fi tada hankali da kuma tada kura idan ya shafi tsofaffin unguwanni, musamman unguwannin da suke kusa da shi wannan babban masallaci na Kudus, na wannan tsohon birni na Kudus wanda shi kansa ake rigima a kansa. Wannan karan shine farkon abin da za a iya cewa ya kunna wannan rikicin da aka fara ɗauki ba daɗi ta hanyar jefe-jefe da hukumomin Isra'ila da kuma harbe-harbe da dai makamantansu, wanda ita kuma ƙungiyar Hamas da take Gaza ta mai da martani a matsayin cewa wannan abu ne wanda ya shafi Falasɗinawa, kuma dama irin wannan an saba shi, kusan da wuya a shekara irin wani abin bai faru ba, musamman da ɓangaren Gaza kenan nake nufi. In aka yi magana na abin da ya shafi wanda ake yin asarar rayuka kenan, kuma wanda har yanzu gashi nan ana ganin ci gabansa ta fuskar abin da ya shafi asarar rayuka da dukiyoyi da gine-gine da dai makamantansu.
Ana ganin ci gaban wannan rikici, Mahmud Yaya Azare, kai ne wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, a takamaimai me ke faruwa a yanzu kenan a wannan tashin hankali da ake?
Yawa, assalamu alaikum. Wato halin da ake ciki dai, kage yanzu kusan kwanaki 6 kenan da faro wannan ɗauki ba daɗin. Kamar yadda ka faɗi, alƙalaman waɗanda aka kashe na ɓangaren Falastinawa To su ma Yahudawan an samu waɗanda aka kashe daga sojoji da fararen hula, wanda ake tsammanin sun kai kusan guda mutum 11. To amma dai wato halin da ake ciki a yanzu shine ga dukkan alamu dukkan ɓangarorin guda biyu ba su da niyyar mai da wukakensu, domin a su Falastinawa da yake a wannan karan dama kullum suna cikin shirin ko ta kwana cewa akwai yiwuwar Isra'ila ta iya kawo musu ko samame ta ƙasa ko kuma irin wannan har da rokokin. To sun yi dabaru, irin rokokin da suke samu suke kerawa sun ƙara bunƙasa su yadda kamar yadda su kansu Yahudawan ko kuma 'yan Isra'ila suke tabbatarwa, a garkuwar kakkaɓo makaman nan da suka kakkafa wanda sun kai guda 10 a kewan ƙasar Isra'ila baki ɗaya, ba sa samun nasarar kakkaɓo da dama daga cikin rokokin da su 'yan Hamas suke harba musu. Kuma ko sun harbo su, sun yi wata dabara, sun saka wasu rokoki masu a wuyar fashewa wanda yadda ba za su fashe ba sai bayan sun faɗa a ƙasa, kamar a ce misali rokoki masu kansu, to irin su suka saka. Saboda haka idan ma wannan garkuwar ta kaɗo su, an sun fashe a ƙasa, daga baya sukan sake tashi. To yanzu wannan abin ne yake damun su kansu jami'an tsaron Isra'ila, suke tunanin cewa ko za su kaddamar da samame ta ƙasa. To amma matsalar da suke kuma tsoro shine su mayaƙan sunkuru na Hamas dama sun fi gwammacewa da samaman ƙasa, saboda ta sama su aka fi wa barna, tunda ala kalla akan Isra'ila takan kai hare-hare kan uwa da wabi.
Ambasada Suleiman Ɗahiru, ana ta kashe rayuka kuma duniya ta yi shiru ya zuwa yanzu, babu wani martani da ya hito, ko da ma dai akwai martanin to tarurruka ne ake yi, babu wasu hanyoyi da ake gani na tabbatar da an tsaye da wannan tashin hankali a kai ga cimma daidaituwa. A wannan me yake nufi ga irin yadda ake ta kai da kawo, amma kuma an kasa samun bakin zaren wannan rikici na yankin Gabas ta Tsakiya?
To abin da zan fara faɗa shi ne mutane su koma su dubi tarihi yadda aka ƙirƙiro ƙasar Isra'ili a ƙasar Palestine a 1948. Zalunci aka yi wa mutanen Palestine, aka ƙwace musu ƙasansu, wasunsu aka kore su ba suna Yemen, suna Jordan kai da wasu ƙasashe daban na duniya. Duk inda ka je za ka je ka same su saboda zalunci da aka yi musu. Abubuwa sun yi ta faruwa tun daga lokacin har aka zo aka yi yaƙin 1967. Aka zo wai Israel sun kare sun ƙwace wasu wurare na Palestine. Duniya ba su amince da wannan ƙwace da Israel suka yi ba. Amma ni zan faɗa ko da shike in aka yi magana kan Israel sai a ce antisemitism. Ni ba na magana antisemitism, ina maganan gaskiya ne. A wannan aikin diplomasiya da na shekara 35 ina yi kamun in yi ritaya. Wato Israel su Isra'ila suna abin da suka ga dama, suna cin karensu ba babbaka. Kuma abun takaici ne cewa Amerika sai ta zama kamar 'yar karen barandan Isra'ila. Ba za su tsawata wa Isra'ila ba. Kawai abin da suka ga su dai koyaushe kaman makafi ne, kaman Israel su ne ma suke jin su. Ya kasance na yi aiki a Amerika. Ba wani abu game da Isra'ila wanda Amerika za su amince da shi. Shi yasa ma da aka ce Security Council za a ke a zo a yi taro, Amerika ba su so. Wasu na so za su turo jakada a zo a sasanta. Ba wani sasantawan Allah da Annabi da Amerika za ta yi in dai ƙasar Isra'ila tana ciki. Su kuma ƙasashen Turawa na yamma wanda Da munafuncinsu ne aka haɗa aka ƙirƙiro Isra'ila. Su suna nan suna kallo ne, kamar ma ba su san abin da ke faruwa, sai dai a yi maganganu na banza da wuri. Sannan ni ba wanda suka bani kunya kamar ƙasashen Larabawa. Lokacin da na yi aiki a Pakistan da na yi aiki a Vienna, duk na faɗa wa ambassadors na ƙasashen Larabawa cewa sun ba da muke bin wa'annan abubuwan kunya. Lokacin da ya kamata su yi abu a ceci Palestine daga akuba da suke ciki, ba su yi komi ba. A 1970 zuwa 73, 74 da 75, ƙasashen Larabawa suna da power da za su durƙushe economy na duniya gaba ɗaya in ba an sasanta maganan Palestine ba. Su Larabawa saboda rashin haɗa kai suka gagara su yi wani abu, har yau ba su yi ba. Wa'anda ya kamata su yi magana ba za su yi magana ba don suna tsoron Amerika, kuma abin da ya sa su suke tsoron Amerika, su dawwama a mulki. Mulki ya dame su, ba wai cin mutuncin mutanen Palestine da ake musu ba.
PhD Hindu Abdulmajid, kina karatun digirin digirgir a ƙasar Cyprus a fannin kimiyyar siyasa kuma ta yankin Gabas ta Tsakiya. Halin da ake ciki a sauran ƙasashe da ke cikin ƙasashe na Larabawa, misali kamar Labanan, ita kanta ta fara kai farmaki akan Isra'ila. Wannan farmaki zai iya zama wani abin da zai iya janyo ƙara ruruwar rikicin na yankin Gabas ta Tsakiya?
Eh to, zai iya ƙara rikicin, saboda rikicin Gabas ta Tsakiya rikici ne wanda ya kamata mu manta da labarin cewa akwai wanda zai kawo ƙarshen tsakanin ƙasashen yamma da ƙasashen Larabawa. A farko, kafin in kai ga tunanin analysis ɗin abin da dama ana jira, wanda yake kallon siyasa zai san cewa in Yahudawa za su kai hari, za su kai hari mai tsanani saboda wasu dalilai. Zan iya cewa ƙasashen yammacin duniya da ake cewa da Amerika da Majalisar Ɗinkin Duniya da ake so su yi magana, su suna jin tsoron Isra'il ga dukkan alamu, abin da yake nuna mana kenan. Su kuma Larabawa suna jin tsoron ƙasashen yammacin duniya, suna tsoron Isra'il, suna tsoron ba Isra'il suke jin tsoro ba, na gaba wanda Isra'il, wanda suke tsoron Isra'il su suke tsoro. Ƙasashen yammacin duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya da Amerika. To waɗannan ƙasashen ba za su yi magana ba, Yahudawa sun san da wannan. Kuma har-haren da ake kawa da azumi an saba kaiwa ba, amma saboda wancan shekarar da corona ya juyar da hankalin mutane ba a samu ganin wannan ba, sai ba mutane mamaki da wannan kuma ya shafi ga masallaci. Amma duka wanda yake kallon siyasar Gabas ta Tsakiya zai sa cewa za a kawo wannan harin saboda ya kamata mu kawo ƙarshen tunanin Larabawa, shugabannin ƙasashen Larabawa za su yi magana ba, musamman da ya kama da ya zama yanzu ƙasashen Larabawa ƙungiya biyu ne a ƙasashen Larabawa: the authoritarian leaders da political Islam. Authoritarian leaders a da suna kau da kai ne ga batun da Isra'il da wannan da Palestine, saboda kan Turawa su kan ƙasashen yammacin duniya su tsangwame su a kan mulkin kama karya da suke yi. To a yanzu kuma bayan Arab uprising da ya zama na abun tsoro, ya zame musu dodo, da political Islam suka kawo babban rabo, suka samu babban rabo a cikin gwamnati, ya sa suna upgrading authoritarian system. Wannan upgrading authoritarian system din da suke yi, Arab uprising muna iya cewa ba wanda ya kai Israel amfani da shi. Because upgrading authoritarianism da suke yi ya kai yanzu ba overlooking za su yi ba. Ya ma aka ci gaba za su taimaka wa Israel ne indirect, because suna so Turawa su yi overlooking abin da suke yi su ma a ƙasashensu da jama'ansu.
A riƙa sa Hausa, a riƙa sa Hausa, eh.
Eh, to mulkin kama karya, Turawa su kau da kai ko ga abin da su ma suke yi a cikin ƙasarsu, kada su yi magana, saboda haka za su ba abin da za su yi wa Bature da ƙasashen yamma su kau da kai, sai dai ma su taimaka wa Isra'il. Su kuma political Islam wanda muke sa ran su ne ma ake sa ran za su yi amfani da siyasar wannan rikicin su ɗaga kansu.
Yanzu su ma akwai abin da suke tsoro. Abin da suke tsoro shine haramta ƙungiyarsu da su ma suna so su kawo gwamnati. Matsala ce wadda idan ka kalle ta ba za ta taɓa warwarwa ba, dan za a zo ƙarshe ma waɗannan shugabanni na ƙasashen Larabawa, in ma yaƙin ya zo, za a zo ƙarshe ne za a zo a yi ta da na Annabi Musa da aka ce izhab anta wa rabbuka wa qatila inna hauna qa'idu, ko a ce aqalu la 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 taqata lana al-yawma bi Jalut wa junud. To yaki ne wanda sai dai Allah ya yi shi.
Muhammad Kaddam Sadiq, a shekarun baya kamar gwamnatin Amurka ta lokacin Obama, an yi tsammanin an kusa kai gaci wajen kafa ƙasa biyu, Isra'ila da Falasɗinu, amma kuma daga baya abubuwa suka kasa cimma gaci. A yau Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da taro kwamitinta. Kana tunanin akwai wani abu da zai iya biyo baya mai ƙarfi na ganin cewa an samu daidaito akan wannan batu?
To, gajeriyar amsa babu. Sannan kuma hukumomin Amurka ga baki ɗayansu babu wata bambanci, babu wani bambanci tsakaninsu akan mu'amalarsu da ƙasar Isra'ila. Babu bambanci tsakanin shugaba na Democrats ko na Republicans ko ma waye, babu wani bambanci. Kawai ana samun takun kowane shugaba watakila ya bambanta da na wani. Watakila takun Barack Obama ya yi wani abu musamman a wani lokaci da aka yi wani zama na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda a karo na farko Amurka ta ƙi yin amfani da ƙuri'arta, wanda haka ya sa kwamitin ya yi amfani da kamar a ce kalmomi masu ɗan tsauri akan Isra'ila wanda ba a saba ba. To amma wannan ba zai yi tasiri ba saboda me? Na farko dai ba da wannan veto right, ba da damar ta hawa kujerar naƙi ta yi amfani ba. Kawai sha ta yi ta yi abstaining, ba ta taka rawa wajen ɗaukan ra'ayi ba. To amma wannan wani abu ne wanda ba a saba shi a siyasar Amurka ba. Saboda haka lokacin da Donald Trump ya zo, abubuwa suka koma kan yanda suke. Kawai sai dai bambancin shine Donald Trump ya fi sauran shugabannin yin abu haka gaba gadi da ƙarancin diplomasiya da kuma ƙarancin munafurci. Shi abin da yake a zahiri, abin da Amurka ta sa a gaba akan Isra'ila da Larabawa, wannan ƙarara yake faɗansa. To haka shi ma wannan yanzu babu wani bambanci, babu abin da zai faru ta abin da ya shafi ƙasashen duniya, saboda waɗannan ƙasashen duniya ɗin guda biyar da suka kira kansu kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma su ne suke juya duniya, su ne suka amince Isra'ila ta ƙirƙiro ta, kuma su suka amince Isra'ila ya zama cewa a matsayinta na ƙasa ta fi duk ƙasashen da suke gewayenta ƙarfi ta kaɗai. A wani ɗan tsokaci akan maganar ambasada da kuma wani ɓangare na ita maganar ɗan uwa yanzu da take magana daga Cyprus. Wato ba zai yi ka ce ga baki ɗaya tun da aka fara wannan abin Laraba ba su yi magana ba. An yi yaƙi guda bakwai tun daga 1948 da aka ƙirƙiro Isra'ila. An yi yaƙi da ƙasashen Larabawa kusan guda bakwai, wanda a kowane yaƙi kowa ya tabbatar cewa ba wai Isra'ila ce kaɗai take yaƙin ba. Ƙasashen da suka ƙirƙiro ta, musamman ƙasashen a Ingila da Faransa a lokacin, don saboda a lokacin Amurka bata ma kawo ƙarfi ba, da su ake yin yaƙin. Saboda haka a duk yaƙoƙin, a kowane yaƙi aka yi, sai Isra'ila ta ƙara mamayar wasu ɓangarori na ƙasashen Larabawan. Akwai lokacin da ta yi ƙasashe da duk ƙasashen da suke gewaye da ita, wasu ma ba sa gewaye da ita, gaba ɗaya ta cinye su a yaƙi. An yaƙoƙin nan guda bakwai, duk abin da yake faruwa kenan. Sannan kuma a ƙasashen Larabawan nan akwai lokacin da a cikin shekarun 1960 da wani abu, lokacin Sarki Faisal na Saudi Arabia, akwai lokacin da suka ɗauki mataki na tsayar da mai fetur, siyarwa Amurka man fetur har sai ta taka wa Isra'ila birki, wanda ya haifar da tsananin ƙarancin man fetur a Amurka wanda ba a taɓa fuskantarsa a duniya ba, har sai da Amurka ta yi barazanar zuwa ta mamaye rijiyoyin man fetur ɗin ƙasashen Larabawa gaba ɗaya da ƙarfin tsiya, wanda wannan tabbas a zahiri ya taka rawa wajen kamar ka ce a dawowarsu daga kan wannan ra'ayin, bisa bambancin ƙarfi da kuma bambancin ƙarfi dai na soja da suke gani, wanda kuma har yanzu a haka yake.
Mahmud Yaya Azare, akwai unguwanni da Isra'ila take ƙoƙarin karɓewa kamar yadda shi muƙaddim yake bayyanawa, ta da jama'a su baiwa Yahuda 'yan kaka gida.
A zahiri me ke faruwa? Jama'a ne ake tadawa a ba wasu karɓi gidajensu ko me ke faruwa? Watakila jama'a suna buƙatar su gane abin da ake nufi.
Yawa, wato a asali bayan da aka kafa Isra'ila a shekarar 1948, akwai tsirarin Larabawa wanda suke ce musu Larabawan da aka ba su halaccin zama 'yan Isra'ila. To waɗannan Larabawan su sun karɓi shaidar zama 'yan Isra'ila, kuma da yawa daga cikin gwamnatocin Isra'ila sun yi ta ba su daman kafa harkokin kasuwanci, wato sun tsaya da sun zauna da gidansu. Kuma Isra'ila sun yi hakan duk da cewa suna ikirarin cewa ƙasar su ta Yahudawa ne zalla, dan alal aƙalla kar a dinga sukansu akan cewa su ƙasa ce ta nuna wariya. Saboda aka zama wa'annan tsirarin Larabawan wanda yake ala aƙalla adadin su yanzu ya kai kusan miliyan 2. Isra'ila gaba ɗaya wanta miliyan 9 ne. To wa'annan Larabawa da suke zaune a cikin ƙasar Isra'ila yanzu su adadin su kusan miliyan 2. Amma sai ya kasance dokar Isra'ila ta tabbatar da cewa duk wani Bayahudi wanda yake zaune a ƙasashen waje ko yake cikin Isra'ila, idan ya kawo takarda da take tabbatar da cewa wani yanki na ɓangaren kewayen Isra'ila tsohuwa da Isra'ila da ta mamaye ta ƙara faɗaɗa kanta bayan ya kukuwa bakwai da ƙaddama ke bayani a kai, duk mutumin da ya kawo, in dai kai Bayahude ne, a ko ina kake, in ka kawo takarda ka ce guri kaza da can na kakanin kakanin ka ne, to kotu ta ba da umarni akan cewa kai tsaye za ka ba da jami'an tsaro amfani da ƙarfi su cire ka a cikin wannan gidan su kawo su ba mu wannan Bayahuda.
Ko da an yi gine-gine, ko da cikin gini kuke.
A cikin gidanka kana zaune yanzu, in dai kana cikin ƙasar Isra'ila ko kana in dai wani Bayahude zai shi kawo takarda, ko da ake ta boge ce, ya je shi kawo ta ya kai gaban kotu, to akwai doka da tilasta wa kotuna akan cewa duba Yahuda in ya zo ya ce guri kaza na sani a bashi, kowa a cikin in Balarabe ne a cire shi.
Mun gode Muhammad, saboda lokaci zan koma wajen ambasada Suleiman Dahiru. Ƙasashen Afirka da dama suna ɗari-ɗari su kansu wajen bayyana matsayinsu a game da wannan rikici. Akwai wani tsoro su ma da suke ji, ambasada?
Akwai tsoro. In ka ga ko maganar da Najeriya ta yi ba wani magana ne mai ƙarfi ba, kai dai an yi magana ne kawai. Ni yadda nake ganin abubuwa, wato mu a Afirka muna tsoron ƙasashen waje, ba mu so mu ɓata musu rai. Ban san dalili ba, ko saboda tattalin arzikinmu ne da ya durƙushe, ba mu so mu yi wani abu da zai ɓata musu rai su ƙara dagula mana abu. Amma ni a gane na da Afirka tana magana, Organization of African Unity sun fi wannan African Union da muke da su yanzu. Da wannan Organization of African Unity ana magana sosai. Kamar yadda Murtala ya je a Addis Ababa, ya je yi magana mai ƙarfi wanda duk duniya sun saurari abin da ya faɗa. Yanzu wannan ba a wannan abu.
Muhammad Kadam Sidik, akwai fatan da ake da shi na cewar an kafa ƙasa biyu, Isra'ila da kuma Falasɗinu, wannan wani abu ne da kake gani wata rana zai tabbata?
Da wuya, saboda abin da yake faruwa shine ita kanta yarjejeniyar da aka ɗora wannan manufar a kai ta Oslo kenan, wata aka yi ta 1993, shekarar ta kusan 30 yanzu, amma a aikace Isra'ila ta mai da wannan yarjejeniya ko da an zo za a aiwatar da ita ba za ta yi ba. Dalili ku shine ɓangaren da aka ware aka ce a nan za a ƙirƙiro ƙasar Falasɗinawan, duk a nan take gina matsugunan Yahudawa da garuruwa da unguwanni waɗanda yanzu sun zama wani abu da ake cewa alwaƙi, abin da yake kawai suna nan, waɗanda a aikace a tsari na ƙasa zai yi wuya, ba zai yi wuya a ce to an ware ga ƙasar Falasɗinu ba.
Hindu Abdulmajid, me wannan yaƙi da ake yi tsakanin Falasɗinu da Isra'ila yake iya zama ga ƙasashen duniya da kuma irin abin da yake iya janyowa a cikin ƙasashe?
Dai ga dukkan alamu yadda nake gani ba zai ƙare ba, kuma yana iya zama abin da ake jin tsoro kenan, wanda nake gani kullum muna cewa kamar yadda bawan Allah ya magana yake cewa Larabawa sun yi magana, dama Larabawa sun yi magana, amma ana magana ne recently, saboda har ana zaton Gamal Abdel Nasir yana daga cikin abin da ya kawo masa heart attack. So amma recently da musulman da wannan da Larabawan gaba ɗaya akwai kowa tsoro da ba zai iya magana ba, wanda kowa na tsoron kan ya zo ya zama na yaƙi na duniya baki ɗaya.
Akwai tsoron Turawan, akwai kuma tsoron kai ya zama yaƙi na duniya baki ɗaya, especially yanzu da ake kawo barazana ga Musulmi, duk abin da ya yi taku ɗaya zai zama terrorist ne, yana tsoron kar a kira shi ɗan ta'adda. To a lokacin da musulmai, a lokacin da faɗan zai zama zai kai ƙarshe, zai iya haddasa rigima a duniya baki ɗaya. Saboda faɗan yana so ya koma ya daƙile, ya dame, ya zama na addini ga baki ɗaya, saboda faɗan kullum ana duba asali ne na shekaru 1000 da suka wuce.
Mahmud Yaya Azar, muna a ƙarshen wannan shiri. Menene kake gani ya kamata a yankin na Gabas ta Tsakiya a yi a daidaita wannan al'amari na tashin hankali da ke barazana ga zaman lafiya ga yankin na Gabas ta Tsakiya kenan?
Wato abin da ya kamata a ɗin, kamar yadda masu sharhi suke ta magana, ba za a yi shi ba. Na farko, kaga Larabawa da ake buƙatar su ba da tallafi ko su goyi bayan Falasɗinawa 'yan uwansu don su kwaci 'yancin su. A 'yan shekarun baya bayan nan, in baka manta ba, bai fi cikin 'yan wata shekara ɗaya da ta wuce, kusan ƙasashen Larabawa irin su Haɗaɗɗen Daular Larabawa, su Bahrain, har su Sudan suka zo suka kulla hulɗa da Isra'ila. Wato kenan kamar sun dawo daga rakiyar batun cewa akwai wani abu da sunan ƙasar Falasɗina da za a kafa.
Masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kamar yadda aka riga aka yi la'akari da shi, waɗanda muka tattauna akwai Ambasada Suleiman Ɗahiru, tsohon jami'in diplomasiya na Najeriya kuma tsohon jakadi na Najeriya a Sudan da wasu sauran ƙasashe. Akwai Muhammad Kaddam Siddiq, mai yin sharhi a kan al'amuran da ke kai ke zuwa suna dawowa, wanda ke a yankin Gabas ta Tsakiya, yana a Dubai. Sannan akwai Hindu Abdulmajid, wato mai yin karatun digirin digirgir na PhD a ƙasar Cyprus a fannin kimiyyar siyasa ta yankin Gabas ta Tsakiya. Akwai kuma wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yayi Azare. A madadinsu, ni Abdurrahman Hassan nake ce da ku mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW.
DW labarun.